أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uwa, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya zo daidai da 3 ga watan Jumada Thani shekara ta 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 16 ga watan Disamba shekara ta 2023, wanda a wannan yammaci insha Allah za mu fara karatun Alƙawa'idul Arba cikin littafin Alƙawa'idul Arba na shehin malami Muhammad ibn Abdul Wahab. Kamar yadda muka sani dai, shi littafi, kowane littafi kafin a fara karanta shi ya kamata a san shi mawallafin. Sheikh Ibn Abdul Wahab malami ne wanda ya riga ya gabata a karatunmu na littafi da muka yi kwanaki. Mun ɗan yi tsokaci a kan shi, wanda insha Allah yau ɗin ma ba zai gaza ba, sai mu ɗan tattaro wani tarjama na shi ko da kaɗan ne. Kamar yadda dai sunan ya bayyana, sunansa Muhammad ibn Abdul Wahab bin Sulaiman Alu Sharif At-Tamimi. An haife shi a shekara ta 1400, a 1115 bayan hijira na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya rasu a shekara ta 1206, wanda idan an buga lissafi kenan za a ga shekarunsa bai wuce 91 ba. Wannan malami ne daga cikin malamai na wannan ƙarni namu, a ƙarnin ƙarshe-ƙarshe. Ana masa laƙabi da Al-Mujaddid liddin wa muharibun lishirk, wato wanda ya jaddada addini kuma yake yaƙi da shirka. Kamar yadda tarihi ya nuna, shi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab wato ya tsinci kansa a yankin Larabawa wanda ya Saudiya yanzu kenan. Ya tsinci kansa a wannan lokacin cikin mutane masu bautawa gumaka da bautan abunan kabarurruka da dai shirka da iri-iri a wannan lokacin. To shi Muhammad ibn Abdul Wahab, cikin ikon Allah, Allah ya kaddara shi ya zamanto sanadiyyan wato daina waɗannan, hana waɗannan laifi, abunan saɓawa Allah da ake yi. Ya yi gwagwarmaya sosai sosai. Wannan shi ne dai a taƙaice. Sannan shi malami ne wanda ya riga ya haddace Ƙur'ani tun kafin ya kai shekara 10, yadda tarihi ya nuna. Kuma ya yi karatun fiƙihu a wurin babansa. Sannan ya kasance yana yawan karance-karance na littafi, kuma yana yawan tafiya zuwa Makka da Madina da garin Basra. Ya sha zuwa garin Makka da Madina da garin Basra ba sau ɗaya ba sau biyu ba saboda neman ilimi. Sannan shi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya fara da'awarsa ne a wani gari da ake ce masa Al-Uyaina, sannan da wani gari da ake ce masa Huraimala, sannan ya tafi wani gari da ake ce masa Ad-Dir'iyya. Wannan dukkan garuruwa ne wanda ya je yaɗa da'awansa. Daga ƙarshe bayan ya gwagwarmaya, sarakuna da yawa sun kishi, ya haɗu da wani sarki wanda sunansa Muhammad bin Saud. Wato wannan sarki suka yama sarki yama wannan sarkin mubaya'a saboda ya ci gaba da yaɗa ilimin tauhidi. Ma'ana kamar ya samu license a wannan wajen wannan sarkin. A lokacin sarki ne da yake Saudiyya, ya samu goyon bayansa saboda ya yaɗa tauhidi kuma ya tabbatar da hukuncin Allah a ƙasa. Ma'ana wannan sarkin ya ba shi license ya kafa shari'a kuma ya yaɗa tauhidi. Shi Sheikh Ibn Abdul Wahhab, kamar yadda ya gabata, Ya shagaltu da da'awa, wato da'awa zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya sha wahala sosai wajen yaɗa da'awan, saboda bayani da muka yi akan cewa ya zo a cikin gari da ake yawan bautan shirka. To wanda zai yaƙi irin waɗannan abubuwan dole zai yi gwagwarmaya sosai da sosai. Daga nan su mutanen Basra da Huraimala da Uyaina, inda da'awansa ta fi ƙarfi, suka kore shi daga wannan gari nashi da yake ciki, bayan ya musu inkarin cewa abin da suke yin nan shirka ne, abin da suke yin kaza bid'a ne, sai suka kore shi daga garinsa. Wannan sunna ce ta rayuwa. Galibi in ka samu mutane suna cikin laifi ko suna aikata ba daidai ba, kai ƙoƙarin hana su, to sukan ɗauki mataki na kora ko kuma ɗauri ko kisa. To wannan sunna ce ta rayuwa. Shi Ibn Abdulwahab ya fita daga wannan garin zuwa garinsa, da ƙafa ma ya tafi, saboda koran, kamar da Bahaushe yake faɗa, koran kare aka mai. Wannan dukan shi an masa ne saboda wai yana kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana wato hani ga a yi wa Allah subhanahu wa ta'ala shirka. Wannan dalilin ne yasa mutanen garinsu suka ƙi shi. Sannan shi Sheikh Ibn Abdul Wahhab wato ya yi wallafa littattafai masu amfani sosai sosai. Daga cikinsu akwai Kitabut Tauhid, wanda shahararren littafi ne. Sannan akwai Alqawaidul Arba wanda muke karantawa yanzu. Akwai littafin da ake ce masa Kashfu Shubuhat, da kuma da sauran littattafai da ya yi. Shi Sheikh Ibn Abdul Wahhab ya tsayu ne akan fahimtar magabata na ƙwarai, kuma ya tasirantu da shehin malami Ibn Taymiyyah cikin wallafe-wallafensa da yanayin da'awansa. Sannan shi Sheikh Ibn Wahhab ya lazimci wato cikin rubuce-rubucensa da littattafan da ya wallafa, ya lazimci fahimtar magabata na ƙwarai, musamman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan shine dai a taƙaice tarihin wannan mawallafi na littafin Qawaid al-Arba, wanda ba wai tsawaita za mu ba, saboda mutum ya ɗan san wani khalfiya da yake ga wannan malamin. ‘Yan uwa, wannan littafi da yake gabanmu sunan shi Alqawaidul Arba. Ma'anan Qawaidul Arba, fassaransa shine ƙa'idoji guda huɗu. Wasu ƙa'idoji ne wanda za mu zo mu karanta su a cikin littafin, wanda suke kore shirka kuma suke tabbatar da tauhidi. Wannan a taƙaice kenan, su ne Alqawaidul Arba. Wannan littafin ana ce za a iya kiranta risala saboda ba ta da yawa sosai, amma mu za mu yi ƙoƙarin mu yi bayani gwargwadon hali yadda ba zai tsawaita ba kuma za a fahimta insha Allah ta'ala. Littafi ne wanda yake da muhimmanci sosai sosai, ya ƙunshi saƙonni kamar haka. Saƙo na farko shine kasancewansa littafi ne wato mukhtasar. Wato idan ce mukhtasar, littafi da aka yi shi bai da tsayi. To kasancewansa littafi mukhtasar sai kasance yana da amfani ga duk wani ɗalibin ilimi, musamman wanda ya fara karatu, wanda bai yi nisa ba, beginner kenan. To irin wannan karatu, irin wannan littattafan su ya kamata ya bibiya sosai, ya san ma'anansu. Sannan daga baya a hankali a hankali ya tafi zuwa ga littattafan da malamai suke ce musu al-mutawwalat, wato littattafai masu tsayi, wato masu wanda aka yi rubutu aka yi sharhi sosai a kai. Hakanan ɗalibin ilimi ya kamata ya bi. Sannan yana daga cikin muhimmancin wannan littafi kasancewarsa wato babban malami ne wanda ya riƙa a cikin ilimi ya wallafa shi. To kasancewarsa haka ya kasance littafi ne wanda ya kamata mutum ya bibiye shi, saboda wanda ya wallafa shi mutum ne wanda ya ginu sosai a cikin ilimi sannan ya wallafa shi.
Sannan wannan littafi yana ɗauke da wasu maudu'ai masu muhimmanci, wanda shine na ce mana alƙawa'idul arba', wato wasu ƙa'idoji guda huɗu wanda shi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi bayani a kansu. Yana daga cikin wato abubuwan da wannan littafi ya tattauna a kai shine tauhidullah alladhi khalaqa al-khalqa min ajlihi, wato kaɗaita Allah wajen bauta, wanda dalilinsa ne ma Allah subhanahu wataala ya halicci dukkan wani halitta. Yanda abin yake kuma shine shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wannan shine asalin addini wanda Allah subhanahu wataala baya karɓan wani addini tun daga mutanen farko har zuwa mutanen ƙarshe in ba addinin musulunci ba, addinin da aka kaɗaita Allah a ciki. Wannan shine addinin da Allah yake karɓa, wanda shine addini a wurinsa. Kuma wannan shine addinin da Allah subhanahu wataala ya aiko wa dukkan manzanni, kuma a kansa ne Allah Maɗaukakin sarki ya sauke dukkan littattafai da ya saukar. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa cikin Alƙur'ani, yake cewa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wannan yana nuna mana cewa babu wani manzo da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi. Wannan Allah yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ba mu aiko wani manzo daga kafin ka ba sai face mun masa wahayi cewa babu wani abun bauta sai ni, in ji Allah Maɗaukakin sarki, fa'budun, saboda haka ku bauta min ni kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa dukkan manzanni da ya aiko su sun fara da'awarsu ne zuwa ga tauhidi. Abu na farko da annabawan Allah suka fara yi shine kira zuwa ga tauhidi, kaɗaita Allah wajen bauta. Kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya cewa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Allah madaukakin sarki yake cewa hakika mun aiko wa dukkan wata al'umma manzo akan cewa su bauta wa Allah shi kaɗai, sannan su guji duk wani bauta wa wani ba Allah ba. A daga cikin wannan al'ummu akwai wanda Allah ya shiryar da su suka gane gaskiya, akwai cikin al'umman nan kuma akwai wanda wato ɓata ya tabbata a gare su, Allah ya ɓatar da su, ba su rabauta da fahimtar gaskiya ba. Sai Allah yake cewa fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Saboda haka ku wannan al'umma ku yi tafiye-tafiye a bayan ƙasa, ku je garuruwa ku ga inda tarihi yake, inda wuraren tarihi da yake nuna yadda al'ummu wanda suka ƙaryata saƙon Allah ƙarshen su ya kasance. Wanda ko wannan akwai guraben tarihi da yawa a duniya wanda mutum yana da hali zai iya zuwa ya dudduba ya gani saboda ya ƙara imani. Saboda haka ‘yan uwa, yana daga cikin mahimmancin wannan littafi cewa tauhidi shine farkon abin da Allah ya yi umarni da shi, ma'ana a kaɗaita shi sannan sauran ibadu su biyo baya. Saboda duk abin da aka yi shi babu tauhidi, wato wannan aikin ba karɓaɓɓe ba ne a wajen Allah. Da mun ce tauhidi shine a taƙaice a kaɗaita Allah wurin bauta, kamar yadda muke ta maimaitawa. Saboda haka duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa ƙarshensa ya ƙare da tauhidi, lalle wannan shine ya rabauta rabo irin na har abada. Saboda tauhidi shine ya kamata ya zamanto farko ga mutum, kuma shine ya kamata ya zama a ƙarshen rayuwarsa. Kuma shine farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kira zuwa ga shi, inda ya kira akan cewa a shaida babu abin bauta sai Allah Maɗaukakin sarki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisi, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an yi umarni a gare ni, an umarce ni da in yaƙi mutane har sai sun shaida babu abin bauta Sai Allah madaukakin sarki. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Mu'ad a lokacin da ya aike shi, zai aika shi zuwa Yaman, ya je ya da'awa a ƙasar Yaman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Mu'ad radiyallahu an, yake cewa innaka sata'ti qauman min ahli alkitab fa idza ji'tahum fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Yana daga cikin saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Mu'az akan ya je ya samu waɗannan mutane na garin Yaman ko ƙasar Yaman. Shi na Annabi yake ce masa lalle za ka je ka samu wasu mutane min ahlil kitab wanda an riga an ba su littafi, ma'ana zai samu Yahudu da Nasara. To idan ya je wurinsu ya kira, ya musu da'awa, ya kira su zuwa ga Allah, su shaida cewa babu wani abun bauta fa sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Wannan yake nuna mana cewa wannan shine saƙon dukkan annabawa, kamar yadda hadisin nan ya nuna mana cewa Annabi sallama ya faɗa da kansa umirtu an uqatila nas zuwa ƙarshen hadisi, da kuma hadisin Mu'az innaka satati qaum. Don haka yan uwa mu sani cewa dukkan wani wanda aka haife shi, wanda ya fito daga cikin haife shi ne akan tauhidi. Dukkan wani wanda aka haife shi ya zo duniya, an haife shi ne akan asalin tauhidi. Wannan dalili kuwa zai nuna mana daga hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, da yake cewa Annabi sallallahu alaihi yana ba su labari cewa ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yujassimanihi yumajjisanihi kama tantiju albahimatu bahimatan jam'a hal tahsawna fiha min jad'a. Wannan hadisi yana tabbatar mana da cewa Annabi sallallahu alaihi ya faɗi cewa duk wani wanda aka haife shi to an haife shi ne akan matsayinsa na mai tauhidi, mai kaɗaita Allah. Sai dai fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, sai dai ko dai iyayensa su mai da shi ba Yahude, ko kuma iyayensa su mai da shi ba Nasare, ko su mai da shi ba Majuse. Idan ce Majusawa ko su ne waɗanda suke bautawa rana ko wata ko kuma ko wuta, wata na sama moon kenan, ko kuma wuta wanda ake hurawa. Wannan su ne Majusawa. Ko kuma Yahudawa su ne Yahudawa da Ahlul kitabi kenan, Yahudu da Nasara su ana ce musu Ahlul kitabi. To asali kenan mutum ana haifansa akan musulunci ne, sai dai kowa iyayen mutum su mai da shi ko ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majuse, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Har yake ba mu misali, Annabi yake cewa kama tantijul bahimatu bahimatan jama'a, kamar yadda dabba take haifan, wato take haifan dabba lafiyayya da ba ta da naƙasu ko kaɗan. To hal tahsauna fiha jada'a, shin Annabi sai yake tambayan sahabbansa, shin kuna tunanin wannan dabban za ta haifi wata dabba mai naƙasu, misali ba ta da kunne ko kuma mai wanda ƙafa babu ƙafa ɗaya ko wani abu makamancin haka? Lafiyayyar dabba ai ba a tunanin za ta haifi dabba wanda ba ta da lafiya mai naƙasu. To haka nan dukkan mutum ana haifansa ne akan musulunci, sai dai daga baya iyaye su canza masa addini. Sai Abu Huraira a cikin wannan hadisi yake karantawa radiyallahu anhu, yake cewa yake karanta faɗin Allah madaukakin sarki, fa aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Allah madaukakin sarki yake cewa cikin wannan aya, fa aqim wajhaka lid-din hanifa, ka tsaida fuskar ka, ma'ana ka fuskanci, ka tsaya kyam yanda aka umarce ka, liddini hanifa, zuwa ga wannan addini miƙaƙƙe, addinin musulunci kenan. Sai Allah yake cewa fitratallahi allati fatara an-nas 'alaiha. Wannan addini ko shine fitra, shine abin da aka halicci mutum a kai, wanda Allah ya halicci mutane a kansu. Saboda haka la tabdila li khalqillah, Saboda haka babu wanda ya isa ya canja halittan Allah. Abin da ake nufi da wannan shine ba wanda ya isa ya canja yadda Allah ya so. Dole duk wanda aka haife shi akan musulunci aka haife shi, ba wanda ya isa ya zo ya ce za a haifi wani akan addini da ba musulunci ba. Zalika addinul Qayyim, wannan addini da aka ce ka tsaya a kai shine addini tsayayye, shine hanya wanda zai take kai mutum ga ci. Walakinna aktharan nasi la ya'lamun, amma mafiya yawan mutane ba sa sanin haka. Ai mutane ba sa neman ilimin addinin, shine mutane da yawa ba sa sani. In ma dai mutane ba sa zuwa su nemi ilimin addinin musulunci su san menene addinin, ko kuma dai in ma suka nemi ilimin suka sani sai su ƙyale addinin musuluncin su ki ɗaukansa. Wannan shine dalili da yake nuna mana cewa lalle dukkan wani wanda aka haife shi, lalle an haife shi ne akan addinin musulunci. ‘Yan uwa, wannan littafi yana daga cikin muhimmancinsa har yanzu a kasancewar shi wannan mawallafi yana ambato masail, duk wata matsala da ya ambata a cikin littafin zai biyo ta da dalili. Dalilin nan kuwa in ma dai ya kasance daga littafin Allah Maɗaukakin Sarki, Ƙur'ani kenan, ko kuma ya kasance daga cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma zai bayyana mana insha Allahu a cikin karatu da za mu yi insha Allahu ta'ala. Wannan shine a taƙaice bayani da yake nuna muhimmancin wannan littafi Alqawaidul Arba na shehin malami Muhammad ibn Abdul Wahhab. ‘Yan uwa, ba tare da wani ja ba za mu shiga cikin wannan littafi kai tsaye. Malam qala rahimahullah, Bismillahir rahmanir rahim. Wannan shine farkon littafin na Qawaidul Arba. Malam ya fara da bismillah, yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan shine farkon abin da malam ya buɗe wannan littafi nashi da shi. Wannan littafin, wannan ko muƙaddima da za mu ce malam yayi na bismillah ko basmala, shine asali a cikin khutuba ko kuma cikin rubuta saƙonni ko kuma cikin rubuta maƙalat da ake yi, shine mutum ya fara da ambaton Allah. Ko dai mutum ya fara da ambaton Allah cikin dukkan wani huɗuba da zai yi, huɗuban juma'a ne ko na wani juma'a, ko kuma rubuce-rubuce na littafi, ko kuma wani maƙalat da mutum zai yi. Sunna shine mutum ya fara da ambaton Allah. Saboda haka ambaton Allah a wurin malamai wurin wato fara rubuta littafi to ya kasu kashi uku, ko kuma yana da salo guda uku. Salo na farko shine ko dai mutum kaga zai rubuta littafi cikin magabata malamai kaga ya rubuta da ya fara da bismillah, kamar yadda littafin da yake gabanmu yake, ya ce Bismillahir rahmanir rahim, wato kaga ya fara da bismillah. Wannan kuma ya yi koyi ne da Ƙur'ani, saboda Ƙur'ani dukkan surori za ka samu sun fara da bismillah, banda suratu Bara'a ko suratu Tauba, wanda ita ce ba a fara ta da bismillah ba. Za ka ga duk surori suna farawa da Bismillahir rahmanir rahim. Kuma koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wani saƙo da zai rubuta, zai aika wa wasu mutane wanda suke bautan wani ba Allah ba, ko kuma wani saƙo dai da zai tura, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana farawa da bismillah ne, kaman saƙo da ya tura wa Hiraql na wato azimin Rum, shugaban Rum kenan, yake cewa a ciki Annabi sallallahu alaihi ya rubuta masa ya fara da Bismillahir rahmanir rahim, ya ce min Muhammad Abdullah wa rasulihi, min Muhammadin Abdullahi wa rasulihi, zuwa ƙarshen saƙon nashi.
Kaga wannan saƙon ya nuna cewa sunna ne tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma saƙonnin da ya tura, musamman misali kamar saƙon da ya tura Hiraqal shugaban Rum, yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wannan saƙo min Muhammad, daga Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi bawan Allah, wa rasulihi kuma manzon Allah. Saboda haka sunna ne mutum ya fara rubutu daga bismillah, ko kuma duk wani abin da zai yi na khutba ko kuma duk wani rubuce-rubuce dai ko littafi ko wurinsa ya fara da bismillah. Salo na abin na biyu a wurin malamai da yadda suke fara rubuta littafi shine suna farawa da hamdala. Kaga malami ya ce alhamdulillah, misali zai fara abinan bayani shi ko kuma zai fara littafinsa. Dalilin kuwa da ya sa malamai suke yin wannan shine hadisi da ya zo daga Jabir radiyallahu anhu yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yakhutubu nas, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai wa mutane khutuba yahmadullah, zai wa Allah godiya, wa yuthni alaihi, kuma zai jinjina wa Allah bima huwa ahlahu, da abin da ya dace da shi. Saboda haka wannan sunna ne kamar yadda ya zo hadisin Jabir, Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana khutuba in zai yi sai ya fara da alhamdulillah ko inna alhamdulillah. Salo na uku wanda malamai suke fara rubutu da shi ko kuma suke fara da wani khutuba ko maqalat nasu shine farawa da wasu ayoyi daga cikin ayoyin cikin Alkur'ani. Dalili kuwa wannan shine akwai kissatu jama'a, wani kissa ne na wasu mutane da suka zo daga garin Mudar. Kuma waɗannan mutanen fakirai ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci Bilal radiyallahu anhu ya kira sallah, sannan sai a yi sallah. Wato lokaci ya zo daidai lokacin sallah kenan. Bayan nan kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya khutuba da faɗinsa cewa wannan ayan, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, farkon aya daga cikin suratul nisa, da kuma ayan da take cikin suratul hashr. Annabi sai ya kara da cewa ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wannan su ne ayoyi da suka zo a cikin sunna akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani lokaci yana fara khutubansa ne da wasu yana fara khutuba da karanta wasu ayoyi. Na fatan mun gane. Waɗannan su ne salo da malamai suke bi wurin wato fara khutuba saboda koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma koyi da Alƙur'ani, kamar bismillah kenan. ‘Yan uwa, Ibn Hajar rahimahullahu yana cewa وقد استقر عمل الأئمة المصنفين على افتتاح كتب العلم بالبسملة وكذا معلم كتب الرسائل. Ibn Hajar yake cewa lallai malamai mawallon da suke wallafa littattafai sun kafu akan wato buɗe duk wani littafinsu da za su rubuta da basmala. Dan ce basmala shine bismillahir rahmanir rahim. Hakanan a cikin rasa'il da suke rubutawa su kasance suna farawa da basmala, kamar wannan littafi da yake gaban mu Alqawaid al-Arba, an fara shi da bismillahir rahmanir rahim. Wannan kenan. Sai mu koma ga asalin mukaddima da malam ya fara, yace bismillah ma'anan shi shine da sunan Allah madaukakin sarki. In an ce ar-rahmanir rahim, ar-rahmanir rahim sunaye ne guda biyu daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala wanda suke nuni ga rahama, wanda suke nuni ga rahama. Ɗaya daga cikin waɗannan sunayen ya fi ɗaya faɗi. Na fata mun gane faɗin ma'ana nake nufi, ya fi ɗaya faɗin ma'ana, saboda malaman lugha suna cewa az-ziyadatu fil mabna tadullu ala ziyadati fil ma'ana. Idan kalmomi ma'ana ƙari da ake samu akan gina kalma, to Yana nuna cewa ma'anarta ma ta ƙaru. Kamar ka ɗauki Ar-Rahman, Ar-Rahim, za ka samu kalmomi ne guda biyu, ɗaya kalmar ta fi ɗaya yawan harufai. Sai yake cewa misali mu ɗauki Ar-Rahman. Idan muka ɗauki Ar-Rahman, kalmomin harufan da yake cikinsa ya fi na Ar-Rahim yawa. Saboda haka Ar-Rahman shi ne ya fi gamewa kuma shi ne ya fi faɗi wajen ma'ana. Saboda haka ma'anansu duka biyun, dukansu dai kamar yadda gabata, sunaye ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda suke nuni akan wato tabbatuwar rahama, cewa rahama sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan mun gane. Suna nuna tabbacin cewa akwai abin subutin rahama. Su biyu Ar-Rahmanu Ar-Rahim sunaye ne guda biyu na Allah wanda suke ba da, wato suke tabbatar da siffar rahama ga Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka Ar-Rahman ma'anansa kenan wanda rahama ce siffarsa, ita ce ma'anan Ar-Rahman. Idan an ce Ar-Rahim kuma, wato wanda yake raham, wanda me za a ce ne, Ar-Rahimu li ibadihi, wanda yake yi wa bayinsa rahama. Ar-Rahman wanda rahama siffansa ce, ma'ana rahama siffar Allah ne. Rahman tana nuna cewa rahama siffan Allah ne, Ar-Rahman. Na fata mun gane. Ar-Rahim kuma kaman ala wazni fa'il ba kenan, zai zamanto wato mai yi wa bayinsa rahama. Na fata mun gane. A nan ne Ibn Kasir yake cewa, rahimahullah, yake cewa Ar-Rahmanu li jami'il khalq, Ar-Rahimu bil mu'minin. In an ce Ar-Rahman, wato ga dukkan bayi, Allah madaukakin sarki mai rahama ne ga dukkan halitta, dukkan halitta, musulmi ko ba musulmi ba, dabbobi ko ma me yana cikin Ar-Rahman, ya shiga, zai iya samun rahaman Allah. Ar-Rahim kuma wanda yake wa bayinsa rahama, muminai kenan. Ar-Rahim shine wanda yake wa bayinsa mai rahama. Suka ce saboda haka ne Allah madaukakin sarki yake cewa thumma stawa ala al-arshi, sannan ya daidaita a bisa al'arshinsa. A wani wuri kuma Allah madaukakin sarki yake cewa Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa. Ar-Rahman ma'anansa mai rahama wanda ya daidaita akan al'arshi daidaito wanda ya dace da shi. Mun kula cikin wannan ayan an ambaci alistiwa, wanda shine daidaito, da sunan Allah Ar-Rahman, saboda ya game wato dukkan halittunsa. Ita kanta al'arshin halittan Allah ne, saboda haka idan an ce Ar-Rahman, kaga ita ma za ta shiga ciki kenan. Sai Allah madaukakin sarki a wani wuri yake cewa wa kana bil mu'minina rahima, wa kana bil mu'minina rahima. Yanzu Ar-Rahim kenan. Sai Allah madaukakin sarki a nan sai ya keɓance muminai da sunansa rahima, bai ce wa kana bil mu'minina rahmanan ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa kana bil mu'minina rahima, Suratul Ahzab kenan ko. Wannan ayat tana nuna mana cewa rahama ar-rahim, idan kalmar ar-rahim rahama ce amma ga muminai kaɗai. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin wannan aya wa kana bil mu'minina rahima. Wannan shine a taƙaice ma'anan basmala da malam ya kawo na Bismillahir rahmanir rahim. Sai mu fassara mu ce da sunan Allah mai rahama kuma mai jin kai. Idan an ce mai jin kai shine rahim na gaba, wanda jin kai ga bayinsa muminai. Sai malam yake cewa as'alullah al-karim rabbal arshil azim. Ina roƙon Allah mai karamci, ubangijin al'arshi mai girma. Ina roƙon Allah mai karamci, ubangijin al'arshi mai girma. Faɗin cewa malam as'alullah yana nuna wato yana neman addu'an ne daga wurin Allah, Allah ya amsa mishi. Ma'ana ina miƙa bukatuna zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana tawassali Da wato sunayen Allah da siffansa da siffofinsa. Saboda Allahu Alkarim suna ne da siffa na Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda muka gani. Sannan faɗin cewa Alkarim shi kuma suna ne daga cikin sunan Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ma'anarsa shine mai yawan alkhairi. Arrahim, Alkarim shine mai yawan alkhairi, fassararsa kenan. Sai malai yake cewa Rabbul Arshil Azim, inda malai yake cewa Rabbul Arshil Azim, idan ya wato Ubangijin al'arshi mai girma. Idan an ce Rabbu shine mai kula ko mai renon abu, to Allah shine wannan rububiyya ta Allah take nuna kenan, shine yake kula da al'arshin ma, shi yake duk girmanta, shi yake nuna, shi yake kula da ita. Idan an ce Rabbu yana nufin al-mulku wal khalq, wato mallaka da kuma halitta, kuma da wat tasarruf, da kuma sarrafa duk wani abin da dai halitta ne, duk wani abin da yake halitta Allah Maɗaukakin Sarki shi yake sarrafawa yadda ya ga dama. A nan malam ya keɓance al'arshi, ya ambaci al'arshi ne saboda al'arshi shi ne mafi girman halittan Allah Maɗaukakin Sarki. Cikin abubuwan da Allah ya halitta, wato al'arshi shi ya fi komai girma daga cikin halittan Allah. Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ma ya wasafta al'arshi a cikin Kur'ani da siffofi, kamar misali al'azma, inda yake cewa Rabbul Arshil Azim, wato Ubangijin al'arshi mai girma a cikin Suratul Tauba, da kuma misali ya siffanta da alkaram, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa Rabbul Arshil Karim a cikin Suratul Mu'minun. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta ta da almajid, inda Allah yake cewa Dhul Arshil Majid. Wannan siffofi ne na al'arshi, al'azma wal karam wal majd, duka yana nuna girmanta kenan. Saboda haka al'arshi ita ce halittan da tafi komai girma a cikin halittun Allah Maɗaukakin Sarki. Wa qawlu, abinda malai yake nufi da al'azim shine yana ɗaukan sifa ta Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma tana ɗaukan wato sifa ta al'arshi. Za ta iya ɗaukan sifa ta Allah kuma za ta iya ɗaukan sifa ta al'arshi ɗin. Ya danganta da yadda mutum ya karanta. In mutum misali ya karanta da yema mimun fataha, misali ya ce Rabbal Arshil Azima, in ya ce Rabbal Arshil Azima, to ya mai da shi sifa ce ta Allah, al'azim ɗin kenan. In kuma mutum ya karanta shi ya ce Rabbal Arshil Azimi, to nan ya zama sifa ce ta al'arshi ba na Allah Madaukakin Sarki ba. Wannan fa'ida ce lugawiyya, mutum zai iya komawa ya duba ya gani insha Allah daga baya. Saboda haka sai malai ci gaba da faɗin cewa wato as'alullah rabbal arsh, as'alullah al-karim rabbal arsh al-azim an yatawallaka fi dunya wal akhirah wa an yaj'alaka mubarakan aynama kunta wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakara. Malai yake addu'a ce yake yi, yake cewa ina roƙon Allah mai girma mai karamci, Ubangijin al'arshi mai girma, da ya jiɓanci dukkan lamuranka a duniya da lahira, sannan kuma ya sanya ka mai albarka. Wani ya ja'alaka mimman idza u'tiya shakara, ya sanya ka mai albarka a duk inda kake. Wani ya ja'alaka mimman idza u'tiya shakara, sannan ya sanya ka cikin waɗanda idan Allah ya ba su wata ni'ima za su masa godiya. Na fatan mun gane. Bayanin wannan jimlolin shine inda malai yake cewa an yatawallaka fi dunya wal akhirah, wato wannan manufa ce wanda aka nufa daga cikin maganganun da malam ya kawo. Abin da ake nufi da yatawallaka shine Allah Maɗaukakin Sarki ya kasance waliyyan laka fi duniyaka wa ukhraka. Ubangiji ya kasance shine majiɓancin lamarinka to a cikin duniya da kuma lahira. A duniya Allah zai jiɓanci lamarin mutum ne ta hanyar datar da shi da kuma ba shi agaji da taimako a wurin bautawa Allah ɗin. Allah zai baka dace kaga ka iya duk wani abun da bautan Allah ne baya maka nauyi, baya maka wahala. Lallai Allah ya jiɓanci lamarinka a cikin rayuwarka ta duniya. Sannan a lahira kuma Allah zai jiɓanci lamarinka ne ta hanyar kare ka daga wahalhalu da suke cikin, wato wahalhalu da suke cikin yinin ranar alkiyama. To in Allah ya jiɓanci lamarin mutum sai ya kare shi, sai ya sauƙaƙa masa waɗannan wahalhalu da ake sha ranar tashin alkiyama, sai mutum bai sha wahala ba. Sannan kuma Allah sai ya kare shi daga faɗawa cikin rana, a afuwan cikin wuta, sannan ya kare shi daga shiga wutan ma gaba ɗaya. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya waffaka mutum zuwa ga shiga aljanna da kuma dacewa da ni'imomi da suke cikin aljanna. Wannan shine wato Allah ya jiɓanci lamarin mutum a rayuwar lahira. A duniya shine da muka yi bayani, a lahira kuma shine abin da muka faɗa yanzu. Don haka ‘yan uwa, duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya jiɓanci lamarinsa a duniya da lahira, lallai babu wani abin da ya isa ya cutar da shi a cikin addininsa ko kuma a duniyan ma gaba ɗaya. Babu wani abin da ya isa ya cutar da shi, ba abin da zai zo ya masa shakku, ya sa masa shakku a cikin addininsa, ya ji cewa an yi musuluncin ma gaskiya ne. Lallai wannan ba zai faru ga wanda waliyin Allah ba ne. Sannan Allah zai jiɓanci lamarinsa na duniya, dukkan lamarinsa ya shiga Allah Maɗaukakin Sarki ya kuɓutar da shi daga abin da yake tsoro, sannan ya datar da shi da wani abin da yake daidai ko kuma yake mafi alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi a cikin Alƙur'ani, Allah yake cewa Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah Maɗaukakin Sarki ke faɗa cikin Alƙur'ani, lallai Allah Maɗaukakin Sarki shine waliyin waɗanda suka yi imani, wato shine mai jibantar lamarinsu, dukkan lamuransu a hannun Allah Maɗaukakin Sarki yake. Allah shine yake fitar da su daga cikin duhu na jahilci, duhu na kafirci, zuwa ga haske addinin musulunci kenan, zuwa ga haske addinin imani da addinin musulunci. Su kuma waɗanda suke kafirai, majibantan lamarinsu su ne at-taghut. Idan mun ce at-taghut, idan an ce at-taghut shine duk wani abin da aka bautawa bayan Allah, koma bayan Allah, to sunansa tagutu. Su kuma wannan tagutan su ne suke cire mutane daga haske suke kai su zuwa ga duhu. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa waɗannan su ‘yan wuta ne kuma a cikin wuta za su dawwama. Sai abin da Malam yake cewa wa an yaj'alaka mubarakan aina ma kunta, wato Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ka mai albarka, ya zamanto kana da albarka a duk inda ka tsinci kanka. Wannan addu'a ce daga cikin manyan addu'o'i da malam yake wa ɗalibin ilimi, saboda yana daga cikin manyan abubuwa da ɗan adam yake so shine Allah Maɗaukakin Sarki ya sa masa albarka a rayuwarsa, da cikin dukiyarsa, da iliminsa, da kuma ayyukan da zai yi. Wannan su ne abubuwan da duk wani mutum yake fata Allah ya sa masa albarka a cikin dukkan abubuwan shi. Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi a cikin harshen annabinsa Isa alaihi salam, yake cewa wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. Yake annabi Isa yake faɗa wa mutanensa a wannan lokacin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ni mai ya zamanto mubarak, wato wanda nake ɗan albarka kenan da Hausan da ake faɗa, ya zamanto ɗan albarka a duk inda nake, duk inda nake in zamanto ina da albarka.
To wannan shine rabo, wato malam ya yi wa ɗalibi addu'a ko kuma wanda yake karanta littafinsa addu'a da wannan lafuza masu kyau ɗin. Saboda haka mutum baya kasancewa mai albarka a duk inda yake sai in ya zama salihin bawa. Ina fatan mun gane. Duk wani mutum ba zai kasance mai albarka ba sai fa in ya zama salihin bawa kuma yana ƙoƙarin gyara. Duk inda ya ga abu mara kyau zai ƙoƙari ya gyara a dukkan lamuran shi, nashi ko na wani abokinsa ko na kusa da shi ko kuma na wasu wanda ya ga suna yin ɓarna ba daidai ba. Ibn al-Qayyim yake cewa akan wannan gaban ne Ibn al-Qayyim yake cewa fa inna min barakati ar-rajuli ta'limahu lil khairi haythu halla wa nushahu li kulli man ijtama'a bihi. قال الله تعالى إخبارا عن المسيح عليه السلام وجعلني مباركا أينما كنت. Ibn al-Qayyim yake cewa yana daga cikin wato mutum a ce ɗan albarka shine ya koyar da mutane alkhairi, ya koyar da mutane addininsu a duk inda ya tsinci kanshi, a ko'ina, ko ina, ko online da muke karatu yanzu, ko a Facebook ɗinka, ko a Twitter, ko TikTok, ko ma Instagram, ko a ina, ko a makaranta, ko a tafiya, in ka ga dai abin da mutum yake buƙatan ka sanar da shi, kai ƙoƙari rayuwarka ta yi albarka kenan. Duk inda ka tsinci kanka kana ƙoƙarin gyara. Sannan Ibn al-Qayyim yake cewa wa nushahu li kulli man ijtama'a bih. Sannan kuma mutum ya kasance ɗan albarka kenan, ɗan albarka ya kasance yana wa duk wanda ya haɗu da shi ya masa nasiha. Yake cewa Allah madaukakin sarki yake faɗi, yake ba da labarin Isa alaihi salam, yake cewa a cikin Qur'ani wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, ayan da muka karanta yanzu kenan. Ayi mu'alliman lil khairi da'iyan ila Allah, in zamanto ni mai koyar da mutane alkhairi addinin su, sannan kuma in zamanto mai kiran mutane zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya zamanto ina tunatar da su ayoyin Allah, ina musu gargaɗi daga cikin da ina karanta musu ayoyin da suke gargaɗin a aikata laifuka da hani ga laifuka daga cikin ayoyin Allah. Sannan kuma ya zamanto ina kwaɗaitar da mutane aikin alkhairi. Waɗannan sai Ibn al-Qayyim har yanzu ya ci gaba da cewa fa hadha min barakatir rajul, wannan yana daga cikin albarka da mutum yake samu. Wa man khala min hadha, duk wanda ya bar wannan, wato ya zamanto bai da waɗannan abubuwan da aka ambato na albarka, faqad khala min albaraka, lallai babu albarka a tattare da shi. Wa muhiqat barakatu liqa'ihi wa ijtima'ihi, saboda haka babu wani albarka a lokacin da aka haɗu da irin mutumin da bai da waɗannan siffofin da muka ambato, kuma babu amfanin haɗuwa da shi, a je a yi taro da shi, a je a zauna kusa da shi, a yi mu'amala da shi, saboda babu albarka tattare da shi. Saboda haka yana ɓata rayuwarsa ne kawai, kuma yana lalata zuciyarsa. Saboda haka haɗuwa da irin mutanen nan za ka ɓata lokacinka ne kuma ka kawo rauni a cikin zuciyarka. Saboda rashin albarka, bai zai ga abu ka yi ba daidai ba ya faɗa maka, ba zai maka nasiha ba, ba zai kira ka zuwa ga alkhairi ba, lallai wannan babu albarka a tattare da shi. Sannan sai malam yake cewa, har yanzu dai muna kan gaɓar addu'an da malam yake yi, sai yake cewa wa an yaj'alaka mimman idza u'tiya shakara. Wato Allah madaukakin sarki ya saka cikin addu'o'in da malam yake yi har yanzu, ya saka idan cikin mutanen da idan Allah ya ba su ni'ima za su ma Allah godiya. A nan yana nuna mana, wannan jumla tana nuna mana cewa lallai kyauta daga wurin Allah ko kuma abin da Allah zai ba wa mutum ni'ima ce. Saboda haka abin da ya cancanta ga ni'imar Allah kuwa shine godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah Maɗaukakin sarki yana son masu godiya daga cikin bayinsa. Kamar dai mawallafin littafi yana yin addu'a ne ga wanda yake karanta littafi, kamar da muka faɗa yanzu, akan cewa Allah ya so shi Don duk wanda Allah ya masa albarka, Allah ya so shi. So wannan shine addu'an da malam yake yi a cikin wannan littafin ga wanda yake karatu, ko kuma in ce ga ɗaliban ilimi. Sai Ibn al-Qayyim a nan yake cewa asalin godiya akan harshe, asalin godiya shine akan harshe, saboda bayyanar nan yana ba mu misali ne Ibn al-Qayyim yake cewa zuhuru atharil ghada'i fi abdanil haywan zuhuruha zuhuran bayyinan, wato bayyanan wato abin da dabba ta ci, bayyanan da za a gane cewa wato wannan ta yi godiya. Yana ma'anar asalin kalmar godiya ake so a shukuru kenan da Larabci, shine zai kawo mana misali saboda mu fahimta. Yake cewa bayyanan da za a gani a jikin dabba na ƙoshi, bayyana a fili, wannan shine yake nuna cewa dabba ta gode daga abin da aka bata. Saboda haka ne ma ake cewa Larabawa suke cewa shakaratid dabbatu tashkuru shakaran, ma'ana idan dabba ka bata abinci kaga jikinta yayi kyau, yayi ɓulɓul, ta yi ƙiba, tana haske, to irin wannan shine ake cewa shakaratid dabba, lallai dabbar nan ta gode, ma'ana ta abin da aka bata na abinci ta yaba masa ko ya mata amfani. Wannan kenan. Sai malam yake cewa kafin nan ita godiya malamai suna gina ta ne akan, ko in ce malamai sun gina, sun yi bayanin ta akan cewa tana ginuwa akan wasu ƙa'idoji guda biyar. Na farko shine ƙanƙan da kai ga wanda yake godiyan zuwa ga wanda za a godewa. Sannan kuma yana nuna cewa, yana nuna soyayya ga wanda aka godewa. Sannan kuma wato i'tirafi da ni'imar Allah duka yana nuna godiya. Ko mutum ya ƙanƙan da kai ya nuna ya gode wa Allah ta hanyar ƙanƙan da kai, ko kuma ta hanyar ƙara son Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ta hanyar wato i'tirafin ni'imansa. Allah ya maka ni'ima, ka tabbatar Allah ya maka ni'ima na kaza, kuma kana ƙara gode masa, i'tirafi kenan. Sannan kuma da yaba wa Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'iman da ya maka. Sannan kuma mutum kada ya yi amfani da wannan ni'imar da Allah ya bashi wurin abin da Allah baya so. Allah ya baka ni'imar waya, Allah ya baka ni'imar lafiya, Allah ya baka ni'imar gani, Allah ya baka ni'imar kafa. To kar ka yi abin da Allah baya so da shi. In kai abin da Allah baya so da shi, lallai baka gode wa Allah ba. Amma kauce ma abin da Allah baya so, to shine ka gode wa Allah ɗin. Wannan su ne asali na godiya. Sannan kuma a kansu ne ake gina dukkan wani godiya, ake gane cewa lallai mutum ya gode ɗin. Sannan malam yake cewa wa idza ibtuliya sabara, wato yana har yanzu dai addu'an da malam yake ga makarancin littafinsa, Allah ya sanya ka cikin waɗanda idan Allah ya jarabce su shakka sabara, za su yi haƙuri. ‘Yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki yana jarabtan bayinsa da abubuwan ƙi da wasu masibu saboda wani hikima wanda Allah Maɗaukakin sarki ya san su. Wani lokaci kuma hikimar yana bayyana, Allah yana bayyana su ga bayinsa. Yana daga cikin hikimomin da Allah yake sake jarabtan bayinsa saboda ita wannan haƙurin. Saboda duk lokacin da Allah ya jarabci bawa zai yi haƙuri, to haƙurin da zai yi yana da lada mai yawa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna idamal jaza'i ma idamal bala'i, wato girman lada yana da alaƙa ne da girman wato jarabawa da Allah yake wa bayinsa. Saboda haka wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, haka Annabi ya ce, idan Allah ya so mutane sai ya jarabce su. Faman radiya falahu rida, duk wanda ya yarda da jarabtan da Allah ya masa, ya yarda daga Allah ne, ya haƙuri ya dangana, Allah zai yarda da shi. Wa man sakhita falahu sakht, duk wanda ya ƙi yarda da ƙaddaran Allah ko kuma jarabawar da Allah ya turo masa, lalle Allah zai yi fushi da shi. Allah ya kiyashe mu.
Saboda haka malamai suna kasafta haƙuri wato zuwa kashi uku. Haƙuri na farko shine haƙuri wurin bauta wa Allah, shine as-sabru ala ta'atillah. Haƙuri na biyu shine haƙuri wurin wato kaucewa ko kuma kaucewa aikata duk wani abin da saɓon Allah ne. To wannan shi ma ɗaya ne daga cikin nau'ukan haƙuri. Sannan na uku shine as-sabru ala aqdarillah, wato haƙuri akan ko in ce bisa ƙaddaran Allah. Duk abin da Allah ya ƙaddara mutum ya yi haƙuri, ya masa daɗi bai masa daɗi ba, ya yi haƙuri. Wannan su ne daga cikin nau'ukan haƙuri. Sai Malam ya ci gaba da cewa wa idza aznaba istaghfara, yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ka a cikin mutanen da idan sun yi zunubi istaghfara, zai nemi tuba. Wato Malam yake cewa Malam yake cewa wa idza aznaba istaghfara, addu'a ce da yake wa shi wanda yake karanta littafi akan cewa Allah ya sanya ka a cikin waɗanda idan sun yi aikata zunubi wato Allah ya gafarta musu. Wannan wato adafi ne da aka yi daga abubuwan da ya gabata tun farkon addu'a da yake cewa idza u'tiya shakara wa idza tuliya sabara. Sai na uku shi ya ce wa idza aznaba istaghfara. Saboda dukkan wani bawa baya fita daga cikin yanayi guda biyu, ko dai ya kasance cikin ni'imar Allah Maɗaukakin sarki, to a nan Allah, a nan abin da ake buƙata a wurinsa shine ya yi godiya, ya gode wa Allah. Shine godiya da muka faɗa, shine mutum ya yi aiki da ya yi amfani da ni'imar da Allah ya basa wurin aikata abin da Allah yake so, shine godiya ɗin. Ko kuma wato mutum ya kasance cikin wato aikata zunubi, to a nan kuma abin da yake buƙata a wurinsa shine ya zamanto yana neman tuba ga Allah, yana istighfari. To wannan istighfarin wato wani lamari ne mai girma wanda har hadisi ma ya zo daga hadis Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa annabi yake cewa sayyidul istighfar, wato sayyidul istighfar, shugaban istighfari, duk wani istighfari a bayan wannan yake. Yake cewa sayyidul istighfar, yake cewa sayyidul istighfar an taqula, shine mutum ya ce Allahumma anta rabbi. Bara mu samu fassara sayyidul istighfar ba saboda na ga mun ja lokaci. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan shine sayyidul istighfar. Annabi yake cewa wa man qalaha min an-nahari muqinan biha famata min yawmihi qabla an yumsi fa huwa min ahli al-janna. Annabi yake cewa duk wanda ya faɗi wannan addu'an da muka karanta yanzu yana mai yaƙini, yana da mai yaƙini a kanta, ya mutu kuma a wannan ranan kafin yamma ta yi, ma'ana ya faɗa da safe kafin rana yamma ta yi, lallai wannan mutumi ɗan aljanna ne, haka annabi ya ce. Sannan kuma duk wanda ya faɗe ta, wa man qalaha min al-layli fa huwa muqinun biha famata qabla an yusbiha fa huwa min ahli al-janna. Sannan duk wanda ya karanta wannan addu'a a cikin dare, ma'ana da yamma kenan ko kuma bayan magariba, yana mai yaƙini da ita, ya mutu kafin asuba ta yi, lalle wannan shi ɗan aljanna ne. Wannan addu'a ne mai muhimmanci kenan, yana daga cikin addu'o'i da suke na azkarus sabah wal masa. In wa bara mu samu mu karanta dukan, ko in ce mu yi bayani duka abubuwan da suka yi ba, a bayanai daki-daki ba. Wannan shine a taƙaice inda malam yake cewa idza aznaba istaghfara. Mun faɗi falalan istighfari har muka kawo hadisi da yake nuna sayyidul istighfar. Malam yake cewa fa inna haula'i thalas, Waɗannan mutane guda uku unwanu sa'ada, su ne wato unwan na sa'ada, na rabauta. Na ce unwan shine, ban san me za a ce da unwan da Hausa ba, kamar a ce su ne asalin topic ko kuma asalin waɗanda ake nufi da waɗanda suka rabauta. In ka ji an ce mutane sun rabauta, to waɗannan su uku ne. Na farko shine mutum ya zamanto mai gode wa Allah, na biyu kuma mutum ya zamanto mai haƙuri, na uku mutum ya zamanto mai istighfari. To duk wanda Allah ya bashi waɗannan abubuwa, lalle Allah ya bashi rabauta, Allah ya sanya cikin masu rabo duniya da lahira. ‘Yan uwa, a nan za mu taƙaita saboda lokaci, mun ja karatun ya yi yawa sosai. Ban yi tsammanin zai tafi haka ba. Insha Allah za mu na tafiya karatun a haka saboda fawaid da suke ciki. Za mu na bin karatun a hankali a hankali har Allah ya sa mu kammala insha Allah ta'ala. Wannan shine karatunmu na farko, a nan za mu tsaya. Sai kuma wani sati in Allah ya kai mu ranar Asabar za mu ɗaura daga inda muka tsaya, inda Malam yake cewa i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.